أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, masu kallonmu da sauraronmu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ji Alaramma ya karanto ayoyi guda uku, kama daga aya na wato 243 da zuwa ga 40 da ainihin biyar, wato ayoyi biyu kenan ko uku za mu ce, ayoyi uku a wannan sura ta Bakara, Suratul Bakara. Wayannan ayoyin, maudu'in da ayan ta kunsa ga baki ɗaya tana magana ne akan mutuwan al'umma, wata al'umma ko wasu al'ummomi, tana dangane, tana rataye ne da ainihin tsoro da kuma ruwa. Tsoro da ruwa tana hallakar da al'ummomi. Sa'annan kuma rayuwan al'umma, kowace al'umma yana ƙarƙashin wato jarumta da kuma ainihin ciyarwa. Allah madaukakin sarki ce: alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, shin baka san wa'annan da suka fita daga gidajensu, wa hum ulufun, alhalin suna nan dubannai ga su da yawa, hadar almauti, saboda tsoron mutuwa, saboda gudun mutuwa. Fa qala lahum Allah, shi Allah madaukakin sarki ya ce musu: mutu, ku mutu. Suka mutu, thumma ahyahum, sa'annan ya raya su, ya sake tada su. Inna Allah ladhu fadlin ala nas, lalle Allah ma'abocin fadala ne ga mutane, walakin aktharun nasi la yashkurun, sai dai mafiya yawan mutane ba su godiyan wannan ainihin fadala da Allah yake musu. Wa qatilu fi sabilillah, Allah ya ce ku yi yaƙi a hanyar Allah, wa alamu, ku sani cewa annallaha sami'un alim, Allah mai ji ne game da abubuwan da kuke faɗa, alimun, masani ne kuma ga ainihin halin da kuke ciki. Man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana, ya ce wane ne wanda zai ba Allah rance mai kyau, rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu, sai ya lillinka masa adhafan kathira, linki masu tarin yawa. Wallahu yaqbidu, Allah shine mai kamewan arziki, wa yabsutu, shine mai shimfiɗa arziki, wa ilaihi turja'un, gabaki ɗayanku gare shi za a mai da ku. In ji Abu Hayyan a cikin tafsirinsa Al-Bahrul Muhit, a juz'i na 3, shafi na 353, yana cewa wannan ayan ta ƙunshi wato nau'i nau'i na bayani da balaga masu tarin yawa. Yana daga cikin abin da wannan ayan ta ƙunsa, akwai istifham da aka kawo shi, wato neman tambaya da ya zo ta hanyar mamaki, kamar yana cewa ko baka wato baka mamakin wasu mutane da kaza kaza kaza, inda yake cewa alam tar ila alladhina. Sa'annan kuma akwai shafi magana inda ya ce faqala lahumullahu mutu, sha Allah ya ce musu ku mutu. So ayan bai ce famatu thumma ahyahum ba, shi suka mutu sa'annan ya tada su ba. Shi ya ce da ya ce faqala lahumullahu mutu, Allah ya ce da su ku mutu, Thumma ahyahum, sannan ya rayar da su. Ma'ana sun mutu din sannan ya rayar da su, amma bai kawo wato kalman cewa sun mutu din ba. Wannan shafe maganan da aka yi yana daga cikin nau'i na ƙwarewa ko wani salo ne na wato ƙwarewa a cikin maganar Larabci. Sa'annan akwai tibaq. Tibaq wurin malaman balaga shine a faɗi wani abin da yake ya zo da ainihin kishiyarsa, inda yake cewa mutu ahyahum, ya kawo kalmar mutuwa, ya kawo kalmar rayuwa. Sa'annan kuma akwai inda yake cewa yaqbidu wa yabsutu, ya kawo kalman kame arziki, ya kawo kalman buɗe sakin arziki. Sa'annan ga takrar da ya zo a wurin inna Allaha ladhu fadlin ala nas walakin aktharan nas, yani da ya iya ce fi ghair alquran walakin aktharahum, inna Allaha ladhu fadlin ala nas walakin aktharahum, amma shi kuma maimaita kalman lafazin annas. Sa'annan akwai iltifat da yake cewa wa qatilu fi sabilillah, yana ba da labarin waɗanda ba su nan can, kuma shi ɗauko maganan cewa ku yi yaƙi, ma'ana kaman ya ɗauke maganan kan waɗanda ake magana a bayansu, ya zo da maganan kan waɗanda ake magana da su, suna ce mai iltifat malaman balaga. Sannan akwai tashbih da ya zo a cikin ayan, amma ba da an kawo adatu tashbihi kaman ko mithil ba, kaman da yake cewa qardan hasanan, an faɗi wato an kamanta karɓan wannan sadakan kuma ta hanyar rance, wanda yake ya zo kaman rance ne na haƙiƙa. Shi ya ba shi sunan wato rance saboda kaman ya yi ma abin jiki da za a ga kaman gashi nan ana bayarwa. Haka kuma inda yake cewa fa yudha'ifahu, da inda yake cewa adhafan kathira. Allah ta'ala ya ce alam tara. Alam tara a nan suka ce istifham ta'ajib, wato tambaya ce da ke kunshe da mamaki wa i'tibar da lura, wa tashwiqin ila istima'i ma ba'dahu, yana sa mutum bege na sauraron abin da za faɗa a baya. Ai alam yantahi ilmuk, shin saninka bai tuke zuwa ga kaza kaza ba? Wa ru'yatu bi ma'na al-ilm, da ya ce alam tara, ma'anan kalman tara a nan ma'ana alam ta'lam, ai istifham, idh al-istifham al-haqiqi muhalun ala Allah, saboda tambaya na haƙiƙa na neman sanin wani abu, wannan bai taɓa yiwuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya san abin da yake, ya san abin da ya faru da wanda zai faru da wanda bai faru ba ma, inda zai faru yanda zai kasance. So wannan abu tambayan da Allah madaukakin sarki ke yi kamar yana jan hankalin mai sauraro ne ya ƙara shauƙi da bege na zancen da zai biyo baya. Ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, shin saninka bai kai ga wa'annan da suka fita daga cikin gidajensu suka fita ƙasansu ba? Sannan da ya ce ulufun wahum ulufun, alhalin su dubanni ne. Wasu malaman suka ce wata ruwaya aka ce yawan su 4,000, wata ruwaya aka ce yawan su 8,000, wata ruwaya aka ce yawan su 10,000, wata ruwaya aka ce yawan su 30,000, wata ruwaya aka ce yawan su 40,000, wata ruwayan ma aka ce yawan su 70,000. Amma a Qur'ani a nan Allah bai nuna mana adadin su ba, cewa yayi wa hum ulufun, alhalin su dubanni ne. Da ya ce hadar al-mauti, malamai suka ce nan maf'ulun li ajlihi, yani li ajli hadar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Su sun gudu ne, sun guje ma mutuwa ne daga wannan garin nasu. Aka ce wasu mutane ne daga Banu Isra'ila, cikin Banu Isra'ila da ainihin bala'i na annoba ya fada a ƙasarsu, fafarru she suka gudu suka bar garin. Wal hadar da ya ce hadar al maut ɗin nan, kalman yana ba da ma'anan al khawf wal khashya, tsoro, tsoron mutuwa. Da ya ce mutu aifa matu, she suka mutu. Thumma ahyahum, sannan ya tashe su bayan mutuwar tasu. A nan aka ce bayan kwana 8 Allah ya tashe su a sanadiyan addu'an wani annabinsu da ake ce masa Hizqil. She suka rayu bayan wannan tashin su da aka yi bayan kwana 8, she suka rayu zamani mai tsawo. Aka ce daga lokacin nan da aka tashe su, Allah ya tashe su bayan mutuwarsu, duk wani irin nau'i na riga idan suka sa shi ya zamo kamar likafani. Haka nan suka tashi suka yi ta yaƙi. Wannan a halin ya kasance cikinsu har jikokinsu tsawo lokaci mai tsawo. Kowane irin kalar riga mutum ya sa, kowane irin nau'i na riga ne, shi ya juye ya zame masa kamar likafani.
Malai ya ce wastamarat fi asbatihim, har cikin jikokinsu. Da ya ce lazu fadlin ala nas, lalle Allah ma'abocin fadala ne ga mutane. Yana daga cikin fadalin da yawa wannan mutanen ya rayar da su bayan mutuwarsu. Walakin na aktharan nas, aktharan nas waɗanda ake nufi mafiya yawan mutane da ba su godiya, ana nufi da su kafirai. An rawaito cikin sababin saukan wannan ayan, Ibn Hibban ya rawaito cikin sahihinsa, wa Ibn Abi Hatim da Ibn Abi Hatim da Ibn Marduya an Ibn Umar qala, ya ce lamma nazalat, ya lokacin da wannan aya ta sauka, masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwatancin waɗanda ke ciyar da dukiyansu a cikin hanyar Allah, kamathali habbatin, kaman kwatancin ƙwaya ce, ambatat sab'a sanabil, wanda ta tsirar da zangarniya guda bakwai. Da wannan ayan ta sauka, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ya ce, rabbi, ya Ubangiji, zid ummati, ka ƙara wa al'ummata. Fa nazalat, shi Allah ya saukar da wannan ayan, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan, waye wanda zai ba Allah rance, rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu, sai ya lillinka masa, ad'afan kathira, linki masu tarin yawa wanda ba shi da iyaka. Allah madaukakin sarki, wato a ayoyin da suka wuce an ambaci hukunce-hukuncen zamantakewa mutum da iyalinsa da kuma alaƙa tsakanin ɗaiɗaikun mutane da batun saki da idda da sauransu. Nan kuma yanzu ana maganan wato alaƙa tsakanin wato matattara ko jama'a ga baki ɗaya ta wurin tsayar da daula, kowace irin daula. To shine Allah madaukakin sarki ya fara da istifham ta'ajjub. Shin saninka bai kai ga mutanen nan da kaza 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 kaza? Shine ya ce saninka bai kai ga halin waɗannan da suka fita gidajensu suka bar ƙasarsu, alhalin ko suna da yawa daga Bani Isra'ila. Yawansu ɗin nan ya kai a ce da sun tsaya sun ja daga, saboda ruwaya biyu ta zo kan dalilin fitansu. Wata ruwaya ta ce abin da ya sa suka gudu suka bar wannan garin, gudun yaƙar maƙiya, gudun tunkaran maƙiya, shi yasa suka gudu suka bar garin suka fita, tsoron mutuwa. Wata ruwaya ta ce a'a, annoba ce ta ainihin sauka a garin, saboda haka tsoron mutuwa suka gudu suka bar garin. To kowanne ya ce, nan malam ya ce lamma lahiqahumul adu wa taraduhum, lokacin da makiya suka ainihin shigo musu ko suka kora su, kharaju wa hum kasratu tu'addu bil uluf al mu'allafa, sun fita sun bar garin alhalin suna da yawan da ake ainihin lissafa su ko ake ƙirga su da cewa sun kai dubun dubata. Me ya kawo musu fitan? Allah ta'ala ya ce hadar al mauti, saboda tsoron mutuwa. Me ya janyo musu kuma tsoron? Ba komai ya sanya ya kawo musu tsoro ba illa wato tsoron mutuwa da kuma gaza haƙuri. Gajan haƙuri shi ya kawo musu wannan tsoron. Sannan kuma da raunin wato kamar a zuciyansu sun raunana a zuciya. Wannan shine dalilin tsoron nasu. Kuma har ila yau rashin imaninsu da Allah da manzannin Allah shi yasa duk da yawansu suka kasa tabbata akan digadigansu su tsaya su yaƙi maƙiya, su ja daga, su fafata da maƙiya. Tare da cewa yawansu ɗin nan ya kai a ce da suna da jarumai a cikinsu, suna da jarumta, don ko da Larabawa na cewa idan mutane za su fita yaƙi ko suna da yawa, sai suna da wani al'adar da suke cewa lan tughlaba min qilla, ba a rinjayen wannan sojojin ko wayannan mayaƙan saboda karanci. Karanci bai sa a rinjaye saboda suna da yawa. Wayannan kuma kamata ya ce da sun tsaya sun ja daga sun ƙare kawunansu. Walam yubayyana alkitab alkarim adadahum wa jinsahum wa baladahum. Qur'ani bai bayyana mana adadin su ba, wala ma wani irin mutane ne, wani irin jinsi ne, Larabawa ne ko Yahudawa ne ko suwaye. Wa baladahum, sa'annan kuma Qur'ani bai ambata ƙasar da suka bari ba. Saboda manufa da wannan abin da ake nufi da wayannan ayoyin ba kawai labari ake son a bayar a ji daɗi ba, inda ma karatu ake son a ba 'yan baya su ɗauka. Saboda haka manufa da wannan karatun ita ce wa'azi da ɗaukan izina.
Malai ce wa zakara jama'atun min salafi, wasu daga magabata, malaman magabata sun ambata cewa annahum qaumun min bani Isra'il, wasu ne daga cikin bani Isra'ila, aw fi zamani bani Isra'ila, ko kuma a'a an same su a cikin zamanin bani Isra'ila, wa hum ahlu qaryatin yuqalu laha Dawardan. Aka ce wasu mutane ne suka fita wata alƙarya da ake ce mata Dawardan. Wannan alƙaryan kuma tana kusa da ƙauyen da ake ce mata Wasita, ko kuma a'a aka ce wai mutanen Azra'at ne. Sun guje ma wannan garin saboda tsoron annoba da ta sauka a garin. Wa qalu, suka ce, na'ti ardan laysa biha maut, za mu tafi wata ƙasar da ba mutuwa a ciki. Fa tamakkana minhum al'adu, a ruwayan da aka ce makiya ne suka kora su, aka ce da suka gudu, wannan halin gudun nan da suka samu kansu, shi makiyan suka samu ainihin daman kai musu hare-hare. Saboda haka wa qutila aktharuhum, aka kashe mafiya yawansu, wa farraqa shamlahum, aka watsar da su gabaki ɗaya. Aw anna Allah amatahum, wani tafsirin kuma kace a ko kuma Allah ne ya kashe su duna qital, ba da yaƙi ba, thumma ahyahum, sannan ya rayar da su albarkacin addu'an wani annabin su da ake ce masa Hizqil. Wannan kuwa liya'tabiru, don su hankalta, su lura, wa ya'lamu, su sani cewa annahu la mafarra min hukmillahi wa qada'ihi, babu wato mafaka daga hukuncin Allah da kaddaran Allah. Akan ta'wilin cewa, akan fassaran cewa sun fita ne saboda sun gudu ne saboda tsoron makiya, akan fassaran cewa sun gudu ne saboda tsoron makiya a lokacin nan, wato shi ya zamo lokacin da suka gudu, amatahumullah, shi Allah ya kashe su, bi batshi a'daihim wa tankilihi bihim wa ta'dhibihi lahum, da ainihin azabtar wanda makiyan suka kai musu hare-hare suka kakkashe su, da kuma ainihin bala'i da ya sauko musu da azabtar wanda Allah subhanahu wataala ya yi musu. Walam yakun tamkinul aduwwi fihim illa bi sababi jubnihim wa takhazulihim. Allah ce ai makiya ba su samu daman kai musu hare-hare su karkashe su ba, sai dai saboda tsoronsu da kuma taɓar da juna da suka yi. Thumma ahyahumullah, sannan Allah ya rayar da su bayan kwana 8, bi du'a'i nabiyyin min anbiya bani Isra'il, da addu'an wani ba annabi daga cikin annabawan bani Isra'ila da ake ce masa Hizqil. Daga nan fa ahassu bi khata'ihim, she suka fahimci yanzu kan sun yi kuskure, alfahish, mafi munin kuskure. She suka maida ainihin suka koma suka haɗa safunsu, wa kattalu sufufahum wa qatalu aduwwahum bi ikhlas, sannan suka tsaya suka ja daga suka yaƙi maƙiyansu da tsarkakan niyya. Wasta'adu izzatahum, suka maida ɗaukakansu da buwayansu, wa karamatahum wa istiqlalahum, da ainihin karamarsu da kuma ainihin ‘yancinsu. Wa qila an Dhahhak, akwai ruwayan da aka samu daga Dhahhak ya ce hum qaumun min bani Isra'il, wasu mutane ne daga banu Isra'ila, da'ahum malikuhum ila al-jihad, wanda shugabansu ya kira su zuwa ga a fita jihadi, fa harabu, shi suka gudu, hadaran min al-mauti, saboda tsoron mutuwa. Shi Allah ya kashe su kwana 8 sannan ya raya su, don ya nuna musu cewa ba abin da zai fitar da su daga mutuwa, daga kaddaran Allah. Allah ya kuma raya su, ya sake raya su, ya umarce su da jihadi. Shi yasa ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi a hanyar Allah, mana bayan Allah ya tashe su kenan. Qala Ibn Atiyya, inji Ibn Atiyya ya ce wa hadha al-qasas kulluhu layyun al-asanid, duk wannan tarihin da aka bayar, yawan su kaza, sunan garin da suka fito kaza, sunan dalilin da yasa suka bar gari shine gudun annoba ko gudun makiya. Ya ce wannan kisoshin duka isnadin da aka rawaito su suna da laushi, mana da'ifin isnadi ne. Shi dai kawai malaman tafsiri sukan kawo irin waɗannan kisosin isti'nasan, saboda kaman a ɗebe maka kewan tafsiri. Amma yawancin waɗannan ruwayoyin da ba su tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana daga cikin Isra'iliyat. Isra'iliyat kuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin al'ummarsa, ya ce mana la tusaddiqu bani Isra'ila wa la tukadhibuhum, aw kama qala alaihi salatu wassalam, kada ku gaskata bani Isra'ila, kada kuma ku ƙaryata su, saboda kai zanto inda kuke ƙaryata sun gaskiya suke faɗi daidai ne, kai zanto kuma inda kuke ainihin gaskata sun ƙarya suke faɗa ba daidai ba ne. To saboda haka irin wayannan ruwayoyin malaman tafsiri sukan kawo shi kawai saboda Isti'nasan, amma ba wai magana ce da aka damu da manufan tafsirin kenan ba. La, manufan ayan ita ce a nuna ma mutane cewa la yughni hadarun an qadar, wato tsoron kaddara bai sa mutum wannan, bai hana mutum wannan kaddaran bata same shi ba. Da ya ce wahum ulufun, dalili ne akan cewa fihi dalilun ala al-ulufil kathira, dalili ne akan cewa yawan sun tana da yawa sosai, dubun dubata. Da Allah subhanahu wataala ya ce faqala lahumullahu mutu, shi Allah ya ce da su ku mutu. In ji Az-Zamakhshari cikin tafsirinsa yana cewa ma'anarsa fa amatahumullah, sai Allah ya kashe su. Wa inna ma ji'a bihi ala hadhihi al-ibara, ya ce an kawo ta akan ibaran qala lahumullah, ba wai Allah ya zanta da su ba ne, a'a, kaman akan irin yadda ya zo inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun, Allah ya ce musu ku mutu, ma'ana lafazin ku mutu, amma ba Allah ya zanta da su ne suke ji ba, wa inna ma Allah ya yi umarni ne da mutuwa ta ɗauke su. Saboda haka kaman a lokaci ɗaya, kaman mutuwan mutum ɗaya, su duka suka mutu a lokaci ɗaya. A cikin wannan malai ce wa hadha tashji'un lil muslimina ala al jihad wa ta'arud lil shahada. Wannan ayan tana ainihin ƙarfafa musulmai gwiwa idan aka yi kiran zuwa jihadi da su fita, sa'annan kuma su ainihin yi fito na fito ta hanyar neman shahada. Wa annal mauta idza lam yakun minhu budd, da kuma cewa musulmai su fahimci cewa mutuwa fa idan ya kasance babu makawa sai an yi ta, lam yanfa minhu mafar, wani guje wa mutuwan ko wani kauce mata bai sanya, bai da amfani a lokacin. Fa'aula an yakuna fi sabilillah, ya kofi dacewa idan mutuwar ta zo ta mutu a hanya, a mutu a hanyar Allah. Wa qala Abu Hayyan, Abu Hayyan ya ce wa fil kalami hadf, a cikin maganan nan akwai inda aka shafe, ya ce famatu, da ya ce fa qala lahumullahu mutu, da Allah ya ce da su ku mutu, yaya famatu, shi suka mutu. Wa zahiru hadha al-maut, ya ce zahirin wannan mutuwa da suka mutu a cikin wannan ayan da aka ambata, mufaraqatul arwah al ajsad, rabuwar da wato rayukansu ta rabu da ainihin gangan jikinsu. Qila, a wani kaulin an ce matu thamaniyata ayyam, sun mutu kwana 8. Wa qila sab'ata ayyam, wani kaulin kuma an ce kwana 7. Wannan duka ya zo a cikin tafsirin nan na Al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan. Amma Allah dai subhanahu wataala a cikin nan ayan bai nuna mana adadin kwanukan da suka mutu ba, ya dai ce mana qala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Wa idha lam tathbutu ar-riwayat al-manqula fi sababi khuruj al-qawm, idan ya kasance ruwayoyin da aka rawaito game da sababin fitansu, domin ruwaya biyu ce, wata ruwaya an ce saboda kin wato guje ma makiya, wata ruwaya an ce saboda guje ma ainihin cutan annoba. Mala ya ce fa inni ara anna al-ma'ana ma ra'ahu at-Tabari, ya ce ina ganin ma'anan ayan irin ra'ayin da Imam at-Tabari ya je shine huwa anna Allah akhbara nabiyahu, shine cewa Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari ne. A cikin wannan ibara akwai falkarwa da kuma ainihin wato tsayar da mutane gabarin irin shiga irin wannan halin guje ma musiba ko matsala ko jarabta idan ta zo. Saboda wa'annan kharaju min diyarin firara min al-maut, sun guje ma, sun gudu sun bar ƙasar su ko garin su ko ƙauyen su saboda gudun mutuwa, saboda tsoron mutuwa. Fa amatahumullah, wannan bai fishe su ba, shi kuma suka mutu din Allah ya kashe su, sannan ya rayar da su. Liyarauhum wa kullu man khalaf, saboda su su fahimci da kuma duk wanda suka biyo bayan su, annal imatata innama hiya biyadillah, cewa mutuwa kashi a hannun Allah take, la bud la biyadi ghairihi, ba a hannun wani ba, ba annoban zai za ta kashe mutum ba, shi in Allah ya sa daman mai shi zai mutu. Amma a ce yanzu corona ta shiga gari, ta sauka a wata ƙasa, kawai sai mutum ya kama hanya wai zai gude bar ƙasan. A'a, wataƙila inda jirgin da zai je ya hau ɗin ma, ko motar da zai hau ya tafi, duk 'yan corona ne a ciki, haka shi ya je kuma mutum kenan. Saboda haka babu ma'anan tsoro a cikin game da sha'anin mutuwa. Haka kuma babu wato Babu wato ma'anan tsoro ga matsoraci. Tsoron matsoraci ba ta da ma'ana. وجعل الله هذه الآية مقدمة بين يدي أمره المؤمنين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم بالجهاد. Malai ce Allah ya sanya wannan ayan ta zama kamar shimfiɗa ce ga mu'minai na mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da cewa idan aka yi kira zuwa jihadi su ba da kansu su fita jihadi. Guje ma jihadi saboda tsoron mutuwa bai hana mutuwa din. Allah ta'ala ya ce inna Allah lazu fadlin ala nas, Allah ma'abocin fadala ne ga mutane ta inda yake nuna musu ayoyinsa waɗanda yake masu kama hankali da kuma hujjoji waɗanda suke yanke. Wa kana fi ihya'ihim ibratun wa dalilun qati'un ala wuqu'i al-ma'ad al-jismani yawm al-qiyamah. Allah ya ce a cikin rayar da su da Allah ya yi dalili ne yanke akan cewa a tashi baya tada mutane bayan mutuwa a ranar tashin kiyama, a tada gangan jikinsu a ranar tashin kiyama, wannan abu ne da yake zai kasance babu makawa. Wato kaman wannan kashe su a tashe su a duniya dalili ne da ke nuna cewa lalle ko a kiyama za a Allah na iya kashe mutane, Allah na iya tashin mutane da gangan jikinsu. Da ya ce lazu fadlin alaihim fi mabtalahum min at-ta'un, Allah ma'abocin fadala ne akan ga mutane na jarabta da yake jarabtan su da shi na annoba ko cuta ko kuma wani wasu makiya. Me yasa yake jarabtan su? Liya'tabiru, saboda su ainihin wa'aztu, su hankaltu, su ainihin ɗauki karatuttuka masu nauyi, masu wato muhimmanci game da sha'anin imani. Ko kuma a'a, fadalan da Allah ke musu lokacin da aka samu fafatawa da makiya a wurin wannan dagan ko yaƙin da za a yi, nan ne Allah ke ware na ƙwarai da na banza, da ake sanin wayannan mutanen kirki ne, wayannan masu gaskiyan imani ne, wayannan munafukai ne, suna dai tare da musulmai ne. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah na kawo irin wayannan rigingimu da yaƙe-yaƙe tsakanin ainihin musulmai da arna saboda a tantance na ƙwarai da na banza. Domin idan ba wata rigima, ba wani abu, kowa na zaune, kowa musulmi ne, kowa mumini ne, kowa salihi ne, kowa jarumi ne. Amma lokacin da aka ce ga yaƙi a fita, lokacin ne ake bambanta jarumin gaske ko mai imanin gaske ko musulmin gaske. Allah ta'ala ya ce walakin na aksaran nasi la yashkurun, ma'ana mafi yawan mutane ba su godiyan ni'ima idan Allah ya yi musu dangane da sha'anin addininsu ko duniyarsu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya yi umarni da cewa a ba da kai a wurin jihadi saboda ɗaga addinin Allah da kuma yaɗa addinin Allah. Domin tsoron mutuwa ko tsoron wata musiba bai hana musiban bata samu wanda Allah ya kaddara za ta same shi ba. Annahu la malja'a min Allah illa ilaihi, babu mafaka, babu wurin gudu a laɓe daga wurin Allah, she kuma dai wurin Allah ɗin. Allah kuma majiyin duk abin da ake faɗa ne, kuma masanin duk abin da ake aikatawa ne, wanda zai ainihin yi ma kowane mutum hisabi akan abin da ya gabatar. Da yake wato ƙarewan al'umma, al'umma su mutu ga baki ɗaya ga asalinsu su ƙare, asalin shi shine tsoro da rowa. Yanzu mun maganan tsoro, wayannan tsoro suka ji suka gudu, Allah ya musu wannan hukunci na kashe su, sannan ya rayar da su. Shi kuma Allah ya ja hankalinmu da cewa fidda dukiya ko rowa shi ma sababi ne na ainihin halakan al'umma. Shi yasa shi ya ja hankalinmu da ainihin ciyarwa, inda yake cewa man dhalladhi yuqridu Allah, wane ne wanda zai ba Allah rance? Subhanallah, subhanallah. Allah kai ke ba da arzikin, kai ke azurtawa, arziki naka ne, babu wanda ya zo duniya da shi. Kai ka halicci duniya, ka zuba arziki a ciki kafin ma ka halicci mutane. To amma ka ba mutum arziki kuma zai baka ka ce rance, Allahu akbar. Wannan yana daga cikin karamcin Allah subhanahu wataala. Inda wani ne zai ya baka abu zai kuma ansa, da ba maganar rance zai yi ba, zai karɓi abin da ya baka ne. Amma Allah subhanahu wataala ya baka dukiya ya kuma ce karanta masa. In karanta masa kuma ba wai zai baka irin abin da ya karanta masa ba ne, a'a, Zai lillinka maka ne linkin balinki, kuma inda za a je a biya ka da shi ɗin nan, nan kana buƙatan wannan dukiya. Subhanallah. Da masu mawadata na jin irin waɗannan ayoyin suna aiki da shi, wallahi da an samu sauƙin rayuwa. Allah madaukakin sarki ya ce, man zallazi, waye wanda zai fidda kansa ya ba Allah rance, rance mai kyau. Allah madaukakin sarki ya wato ambaci ciyarwa a hanyar Allah kamar rance, saboda ya kwaɗaita ma bayi, ya kwaɗaita ma musulmai ciyarwa a hanyar Allah. Allah ya maimaita irin wayannan ayoyin da yawa a cikin Qur'ani. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan. Nan Allah, har inda Allah madaukakin sarki yake bayyana irin adadin irin linkin da za a linka ma, kamar yadda zo cikin wannan sura kan aya 261, inda yake cewa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwatancin waɗanda ke ciyar da dukiyansu a hanyar Allah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Ayan nan tana nuna cewa wanda ya ba da dukiyansa ya ciyar hanyar Allah, za a linka masa linki 700, kai Allah ma kan linka fiye da haka. To wannan ayan, kamar yadda muka karanta cikin sababin nuzul, da wannan ayan ta sauka da ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ce, ya Ubangiji ka ƙara ma al'ummata. Shi ayan nan ta zo ya ce fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, shi Allah ya lillinka masa linkin balinkin balinki, linki masu tarin yawa. Shi yasa zaka ga malaman qira'at a nan sun zo da kira'o'i daban-daban. Akwai wanda suka karanta shi fayudha'ifahu, wasu sun karanta shi fayudha'ifuhu, wasu sun karanta fayudha'ifuhu bitad'if. Imam al-Qurtubi yana ganin cewa mafi ingancin zantuntuka da mafi shahara a aikace shine abin da Ibn Abbas ya rawaito cewa wa'annan mutanen kharaju firaran min al-waba. Tafsiran da aka yi ce abin da ya fi inganci cikin tafsirin shine tafsirin cewa wa'annan mutanen sun gudu ne saboda tsoron annoba. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce kharaju firaran min at-ta'un, sun fita sun gudu ne saboda tsoron annoba. Famatu, shi suka mutu. Fada Allah nabiyyun min al-anbiya, shi wani ba annabi daga cikin annabawa na Bani Isra'ila yayi addu'a an yuhyiyahumullahu hatta ya'budu, cewa Allah ka rayar da su su tashi su ci gaba da bautanka. Fa ahyahumullah, shi Allah ya karɓi addu'arsa ya rayar da su. Warwi an al-Hasan al-Basri aidan annahum faru min at-ta'un. Akwai wata ruwaya ma daga Hasan al-Basri da ya ƙara ƙarfafa ainihin ruwayan Ibn Abbas cewa dalilin guje ma wannan garin nasu shine tsoron annoba. Wato ba'ana tafassaran da aka yi na cewa tsoron makiya, wannan yana da rauni kaɗan. Akan haka, akan wannan ana samun hukunce-hukunce cikin wayannan ayoyin kama haka. Rayuwa da ƙaddara da bala'irai da ke shiga ke afkuwa a cikin rayuwa da cututtuka na rashin lafiya da sauransu, dukka a hannun Allah yake. Imani da haka kuma wajibi ne cewa Allah shine mai ba da yawan rai, shine wanda ke kaddara ababen da ya kaddara, shine ke saukar da bala'o'i, shine kuma ke saukar da rashin lafiya da cututtuka da annoba da sauransu. Duka hannun Allah yake. Wajibi ne mutum ya yi imani da wannan. Saboda haka walan yughni fil waqi hadarun min qadar. A zahiri, a abin da ke faruwa a aikace, guje ma kaddara ko guje ma mutuwa ko guje ma wani abin da aka kaddara maka, bai wannan tsoron abin bai sa abin bai same ka ba. Ba mu ganin so da yawa ko hatsarin mota in za a yi, za ga lokacin da mota ke tangal-tangal za ta faɗi, wanda ke ƙoƙarin ya tsallaka ya tuma ya bar motan shi ke mutuwa ma mafi yawan lokaci. Ga shi ya mutu, motar ta je ta tsaya, sauran ba su mutu ba. Amma da yake kaddara, ababen da Allah ya kaddara da yake ba mu san su ba, to lokacin nan jaza lil insani ittikhadhu asbabil wiqayati min al maqarih, ya halatta mutum ya riki sabubban da zai kare kansa daga barin munanan al'amurra. Wa tajannubul ashiya al makhufati qabla hujumiha, da nisatan ababen da ake tsoro kafin ta kawo hari. Wal hadaru min al mahaliki, da kuma tsoro na fadawa cikin hallaka.
Allah madaukakin sarki yana cewa wa khudhu hidrakum, ku riƙi kariyanku, ku riƙi wato abin da za ku ƙari kanku da shi. Haka kuma Allah ta'ala yake cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ka ku jefar da kawunanku zuwa ga mahalaka. Fa idza nazalat al musiba, idan musibar ta sauka, fa'ala al insan as-sabr wa tark al jaza, ya zama wajibi mutum ya yi haƙuri, ya ainihin rabu da gaza haƙuri. Li'annahu alayhi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam dai naha man lam yakun fi ardil waba'i an dukhuliha idha waqa fiha, ya hana wanda baya cikin gari ko ƙasar da annoba ta saukan mata, ya ainihin baya ciki, an hana shi ya shiga a ciki. Sannan kuma ya hana wanda ke cikin garin ya fita. Wannan shine wa hakaza alwajibu ala kulli muttaqin min al-umuri ghawa'iliha. Wannan shine wajibi akan dukkan wanda ke tsoron musibin al'amura. Hanyarsa irin haka shine hanyar annoba. Wannan ma'anan kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tatamannaw liqa adu, kada ku burci, kada ku yi burin haɗuwa da ainihin makiya. Wasallallahu al'afiya, ku roki Allah ya ba ku lafiya, ya zaunar da ku lafiya. Fa idza laqitumuhum fasbiru, amma idan kuka haɗu da su din yaƙin ya tabbata, to ku tabbata ku tsaya ku yaƙe su. Amma tun farko ka ku rinka addu'a Allah kawo yaƙi, Allah kawo rigima, a'a, ku dai ku roki Allah ya zaunar da ku lafiya. Amma idan rigiman ta zo, to ku dage kuma ku yi. Wannan shine abin da hadisai ke nuna mana, kamar yadda ainihin shugabanni marawaita hadisai suka rawaito. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Amir bin Sa'ad ibn Abi Waqqas annahu sami'a Usama bin Zaid yuhaddithu Sa'adan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakara al-waja. Yace shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya ji Usama bin Zaid yana ba da hadisi da cewa Sa'ad ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci annoba. Faqala, sai ya ce annoba ɗin nan rijizun aw azabun, azaba ce udhiba bihi ba'dul umami, da Allah ya azabtar da wasu al'umma da ita. Thumma baqiya minhu baqiya, she wani daga cikin annoban ya saura a duniya. Fa yadhhabu al-marra wa ya'ti al-ukhra, wani lokaci she kaga annoban bata nan, wani lokaci zaga kuma annoban gata nan. Faman sami'a bihi bi ardin, duk wanda ya ji labarin cewa annoba ta faɗa ma wata ƙasa ko wani gari, fala yaqdimanna alai, kada ya shiga wannan garin. Waman kana bi ardin waqa biha, wanda ya kasance a cikin garin da annoban ta samu, fala yakhruju minhu, fala yakhruju firaran minhu, kada ya fita ya bar garin saboda guje ma wannan annoba. A ƙarƙashin wannan hadisin ne da makamancin wannan hadisin, Sayyidina Umar radiyallahu anhu da sahabbai lokacin da suka dawo daga Sarga. Sarga wani ƙauye ne a hanyar zuwa Sham wanda yana kusa da Tabuka. Lokacin da suka kama hanya za su je Sham, wani abin da ya faru, Abdurrahman bin Auf ya raba musu gardama, kamar da ya zo a cikin Muwatta. Mala ya ce rawar Zuhri an Ibn Abbas, Imam Zuhri ya rawaito daga Ibn Abbas anna Umar kharaja ila Sham, cewa Sayyidina Umar shi da tawaga, shi da sahabbai sun fita zuwa ƙasar Sham saboda muhimma na yaƙi. Hatta idza kana bi Sarga, har lokacin da suka kai tafiya, suna tafiya har suka zo suka kai inda ake kira, ƙauyen da ake kira Sarga. Laqiyahu tujjar, sai ya haɗu da 'yan kasuwa. Faqalu, sai suka ce masa al-ardu saqima, ƙasan da za ku shiga ba lafiya fa, akwai annoba. Fastashara al-muhajirin wal ansar, shi sai da Umar ya tattara muhajirai da lansarawa ya nemi shawararsu. Fakhtalafu alaihi, suka yi saɓani akai, wasu na cewa a tafi, wasu na cewa a koma gida. Fa'azama ala ruju, Sayyidina Umar sai ya dauri aniyan cewa a koma din. Faqala lahu Abu Ubaida, shi Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya ce masa radiyallahu anhu, afiraran min qadarillah, yanzu komawa da za mu yi guje ma kaddaran Allah kenan kake nufi za mu yi? Faqala lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya ce law ghayruka qala ya Abu Ubaida, kash, da wani ka ya faɗi wannan kalaman, wato wannan zance, wannan kalamin, da ya ga abin da zan yi masa. To amma kai mutum ne da nake ganin girman ka, na mutunta ka sosai. Sai na Umar ya ce masa nafirru min qadarillahi ila qadarillah, za mu guje ma kaddaran Allah zuwa ga wata kaddara ta Allah. Sai na Umar ya ci gaba da ce masa ara'aita law kana laka ibil, Ba ni labarin da kana da raƙumma ka tafi da su kiwo, fa habatta biha wadiyan lahu udwatani, she ka sauka da su a wurin kiwo a wani zaza da yake yana da ɓangare biyu, yana da gefe biyu. Ga ɓangaren da yake ihdahuma khasiba, tana da yabanya, tana da ciyayi masu kyau da dabbobinka za su yi kiwo. Wal ukhra jadbiya jadiba, ɗaya ɓangaren kuma wato ta yi fari, ba komai, busassa ce. Ya ce masa, alasta in ra'aita al-khasiba ra'aitaha bi qadarillah? Shin idan ka sa ka bari dabbobinka suka yi kiwo a inda yake mai yabanya da ciyayi mai kyau, ba cikin kaddaran Allah ka bar suka yi kiwo ba? Wa in ra'aita al-jadiba ra'aitaha bi qadarillah? Idan ka ƙyale su kuma suka yi kiwo a cikin inda yake ba ciyayi mai kyau, ba yabanya, inda ke da fari, ba a cikin kaddaran Allah ba ne? Nan da can duk ba kaddaran Allah bace? Faja'a Abdurrahman ibn Auf, shi Abdurrahman ibn Auf ya bayyana, ya ce, indi min hadha ilm, ina da ilimi kan wannan magana, kan wannan rikicin da kuke, ina da masaniya a kai, ina da hujja. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗar cewa, idza sami'tum bihi fi ardin, idan kuka ji labarin annoba a wata ƙasa, fala taqdamu alaihi, kada ku kai kanku a ciki, ku shiga. Wa idza waqa bi ardin wa antum biha, idan annoban ta samu ko ta abku ko ta sauka a wata ƙasar da kuke cikinta, fala takhruju firaran minhu, kada ku fita saboda gujewa annoba. Fa hamidallaha Umaru, sai Sayyidina Umar ya gode ma Allah, ya ce alhamdulillahi, wa ansarafa, ya juya da ainihin sahabbai ko tawagarsa zuwa Madina. Da sai wato ma'anan wannan maganan da Sayyidina Umar yayi, ma'anansa la mahisa lil insani amma qaddarahu Allahu lahu alayhi, mutum bai da mafaka akan abin da Allah ya kaddara masa zai samu na alkhairi ko abin da Allah ya kaddara zai same shi na sharri. Lakin amarana Allah bit taharruz min al-makhawif wal mahalik, Allah ya umarce mu da ainihin kare kai daga barin tsoratayya da mahalaka. Sa'annan kuma mutum ya ba da, ya yi duk ƙoƙarin da zai yi ya kare kansa daga barin munanan al'amura, munanan ƙaddarori. Wa idza kanat al-ajalu mahsura la tataqaddamu la tata'akhkhar an waqtiha, ko da yake ajali an riga an kayyade ta, an kayyade ko ajali, ajalin ba ta karuwa ba ta ragewa. Fa inna wajhan nahi an dukhuli ard at-ta'un fil hadith, to idan za ainihin taujihin a hanin da aka yi game da rashin shiga ƙasar da akwai annoba, kamar da zo cikin hadisin nan, huwa annal insana law mata fiha, shine da ce mutum zai mutu a cikin irin wannan yanayin, fala yaqulu, kada ya ce law lam yadkhuluha ma mat, da bai shiga ba da bai mutu ba, saboda ka ai irin wannan magana a ce to kan ma ka shiga. A cikin wannan ayoyin muna fahimtar cewa akwai wajibcin yaƙi, inda Allah ya kira, ya zanta da al'umma cewa wa qatilu, wannan khitabul umma, khitabul li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil qital fi sabilillah, zantawa ne da Allah ke da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yin jihadi a hanyar Allah, kamar yadda jamhur suka tabbatar da haka. Sa'annan a cikin wannan aya akwai kwadaitawa a cikin ciyarwa a hanyar Allah. Allah madaukakin sarki da ya umarni da a yi jihadi, shi umarni kuma da a ciyar da dukiya a hanyar haka, saboda a tanadar da mayaka da kayan yaƙin da suke buƙata. Yin wannan kuma akwai manya-manyan lada a ciki, kamar yadda Sayyidina Usman shi ya shirya Jaishul Usra a wancan lokacin. Shaidan shine shaidan shi ke ƙoƙarin tsoratar da mutum wurin ciyarwa, yana ce masa ai idan kuka bayar za ku talauce, idan kuka bayar za ku tsiyace. To shine Allah madaukakin sarki kuwa yake hana mu ainihin sauraron shaidan a hanyar da yake ƙoƙarin dakusar da ko ture waɗanda za su ciyar a hanyar Allah. Ciyarwa hanyar Allah yana da matukan amfani sosai a cikin rayuwar ɗan adam, balle ma musulmi, saboda irin abin da za ka je ka tarar na tanadin alkhairi da Allah ya tara maka. Abin da ka kiya ka ci a nan duniya shikenan za ka je ka fidda shi ko ta hanyar kashi ko ta hanyar amai. Wanda ka bari ko a bayanka na magada ne, amma wanda ka aika ka bayar fi sabilillahi, ko ka taimaka ma miskini ko maraya ko wani mara lafiya Ko ɗan tafarki bako, ko ka ciyar ta hanyar Allah, hanyoyin Allah kuma suna da yawa. Ɗan adam zaka ba, amma Allah shine mai karɓa kuma shine mai sakawa. Saboda haka irin wa'annan ne zaka je lahira ka je ka tarar. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair, duk abin da kuka gabatar wa kawunan ku na alkhairi na dukiya, tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wurin Allah. Akwai kissan sahabin nan da ake ce masa Abu Dahdah a wurin ciyarwa. Mu ji wannan kissan. Mala ya ce rawa Ibn Abi Hatim an Abdullah ibn Mas'ud qal, Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi daga Abdullah ibn Mas'ud ya ce lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasan, wane ne wanda zai ba Allah rance rance mai kyau? Qala Abu Dahdah al-Ansari, wannan bawo Allah sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, aw inna Allah ta'ala yuridu minna al-qard, shin Allah yana neman rance daga wurin mu? Qala na'am, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa eh ya Abu Dahdah. Qala ya ce arini yadaka ya Rasulullah, miƙo min hannunka, ga hannunka. Qala shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fanawalahu yadahu, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mika masa hannu. Qala ya ce fa inni aqradtu rabbi azza wa jalla ha'iti, ni na ba Ubangiji na mabuwayin sarki maɗaukaki wato gona na. Wa kana lahu fihi 600 nakhla, ya kasance yana da wato bishiyoyin dabino a cikin wannan gonan har ɗaya ɗaya guda 600, wato dukiya ne mai tarin yawa. A lokacin da ya wannan sadakan, wa Ummu Dahdah fi, matarsa tana cikin wannan gonan ita da 'ya'yanta wa iyalaha. Qala fa jaa Abu Dahdah, shi wannan bawan Allah ya zo gonan, fanadaha ya Ummu Dahdah, ya kira ta. Qalat ya ce, qalat tace labbaika, na ansa kiranka, na ansa. Qala ya ce ukhruji, ki fita daga wannan gonan, faqad aqradtuhu rabbi azza wa jalla, na ɗauki wannan gonan na ba Allah rance. Haka sahabbai suke da saurin wato ansa umarni idan Allah ya yi umarni. Mun ga Abu Dahdah da jin aya nan da nan duk abin da ya mallaka a duniya ya miƙa ma ya ba Allah subhanahu wata'ala. Iya daidai nan shine mahallin shahid, hadisin yana da ciko. To da Allah madaukakin sarki ya bayanin rance a cikin wannan ayan, malam ya ce ada'ul qard, biyan bashi ko biyan rance, yajibu alal mustaqrid radd al qard, wajibi ne akan wanda ya karɓi rance ya maida wannan abin da ya karɓa din. Saboda Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa wanda ya ciyar fi sabilillahi, ya ciyar a hanyar Allah, Allah baya tozartar da ladan shi a wurinsa. Wa innama ya mayar masa ladan da linkin balinkin la abin da zai samu. To amma a nan Allah ya ɓoye ainihin sakamakon da zai bashi, wani irin sakamako ne? Ya zo cikin hadisi cewa annafaqatu fi sabilillahi tudha'afu ila 700 dhifin aw akthar. Ciyarwa a hanyar Allah akan lillinka ta zuwa ga linki 700 ko kuma ya fi haka. Mala ya ce thawabul qard, ladan rance, wannan tsakanin mutum da mutum kenan. Thawabul qard azim, ladan rance yana da matukan girma sosai. Li'anna fihi tawsi'atan 'ala al-muslim wa tafrijan anhu, saboda a cikin rance akwai wadata musulmi da kuma yaye masa damuwan da yake ciki. Akhraj Ibn Majah fi sunanihi an Anas bin Malik qal, Ibn Majah ya rawaito hadisi daga Anas bin Malik ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aytu laylata usriya bi, na gani a daren da aka yi Isra'i da ni, ala babil jannati maktuban, na gani a rubuce a kofan aljanna, as-sadaqatu bi ashri amsali, an rubuta cewa sadaka ana ba da wato ladanta da irin ta so 10, ana linka ta so 10, sadaka ana linka ladanta so 10. Wal qardu, amma rance bi 18, ana linka ta so 18. Fa qultu li Jibril, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na faɗa, na tambaye Jibril, nace masa ma balul qard afdal min as-sadaqa, me yasa rance yafi girma yafi nauyi akan sadaka? Qala ya ce li'anna as-sa'ila yas'al wa indahu, saboda mai roƙo a bashi sadaka yakan roƙi a bashi ɗin alhalin yana da wani abu tare da shi. Wal mustaqridu, amma mai neman rance, la yastaqridu illa min haja, baya neman rancen sai dai saboda wata buƙata.
Bukata ce za ta sa ya tashi neman rance. Amma shi mai roƙo ya yi ma yana da wani abin, yana kuma ya zo kuma yana roƙo don ya samu ƙari. Shi ya sa ainihin wato rance ya fi lada nauyi a cikin mizani. A nan malam ya kawo mana kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen rance. Malam ya ce alal muqtaridi raddu mithla ma aqradahu. Akan, wato na kan wanda, dole ne akan wanda ya karɓi rance, aka bashi rance, ya maida daidai abin da aka bashi rance. Wa yajuzu iqrad an-nuqud wal at'ima wal hayawan. Yana halatta a ranci kuɗi ko a ranci abinci ko a ranci dabba ta hawa ko mota ko wani abu. Wa ajmal muslimuna, musulmai gabaki ɗaya sun yi ijma'i ala anna ishtirata ziyadati fi salafi riban, cewa ɗora sharaɗi akan cewa na baka kaza ka ƙara min kaza a wurin rance riba ce, walau habbatan wahida, ko da ƙwaya ɗaya ce ta shinkafa ko ta abinci za ka ƙara, wannan ƙarin ƙwara ɗayan da za ka ƙara ya zama riba. Wa yajuzu an yarudda afdala mimma yastaslifu idza lam yashtarit zalika alaihi nassan aw urfan. Ya halatta kai da aka baka rance idan za ka mayar, wato ka bashi abin da ya fi abin da ka karɓa ɗin, saboda kyakkyawan biyan bashi. Ana son kyawun biyan bashi ko mai da bashi. La'anna zalika min babil ma'ruf, yana daga cikin nagarta da alkhairi. Istidlalan bi hadith Abi Hurairata alladhi lada al-Bukhari wa Muslim, saboda wannan hujja ta ita ce hadisin Abu Huraira a wurin Bukhari da Muslim wa ghayruhuma min al-a'immati fil bakri. Yace inna khiyarakum ahsanukum qada'an. Lalle hadisin ya zo game da bayanin wato saurayin raƙumi. Ya ce lalle zaɓaɓɓunku mafifitanku ahsanukum qada'an, waɗanda suka fi iya, suke kyautatawa a wurin biyan bashi, wanda suka fi iya biyan bashi su ne kuma zaɓaɓɓu a cikinku. Wannan hadisin na ƙarfafa ainihin wato biyan bashi, kana iya ka ƙara idan wanda ya baka bashi ɗin ba shi ne ya ɗora maka cewa she ka ƙara sanin ba, ko a idan za ka biya ni fa she ka ƙara ba da sauransu. Kai ne a daɗin ranka ka masa wannan ƙarin, wannan babu laifi. Wala yajuzu fi ra'ayi Malik, a wurin Imamu Malik bai halatta an yuhdiya man istaqrada hadiyatan lil muqrid, wanda ya nemi rance aka bashi, tun bai riga ya biya bashin ba, ba lalle ba ne, bai halatta gare shi ya yi ma wanda ya bashi bashin kyauta. Wala yahillu lil muqrid qabula, haka shi kuma wanda ya ba da bashin bai halatta an bashi kyauta din ya karɓa ba, illa an yakuna adatuhu ma zalik, sai dai in dama sun saba ba juna kyauta, to wannan babu laifi. Kama ja fi sunnati, akhraj Ibn Majah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, Ibn Majah ya rawaito hadisi cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza aqrada ahadukum akahu qardan, idan ɗayan ku ya ba dan uwansa wato rance, fa ahda lahu aw hamalahu ala dabbati, sai ya bashi kyauta ko kuma ya ɗauke shi akan dabbansa, fala yaqbalha, kada ya karɓa, wala yarkabaha, kai ya hau wannan dabban ko kai hau wannan mota, illa an yakuna jara bainahu wa bainahu qabla zalik, sai dai in wannan taimakekeniyan yana tsakanin su ko ba da kyautan yana tsakanin su, dama sun saba, to wannan babu laifi. Mala ya ce ga wata matsala, hal yajuzu al-qard aw at-tasadduq bil ird, yana yiwuwa mutum yayi sadaka da mutuncinsa, ai cewa man sabbaka fala ta'khudh minhu haqqan, wanda ya zage ka ya ci mutuncinka baka karɓan haƙƙinka daga wurinsa. Wala taqum alaihi haddan, wala tuqim alaihi haddan, baka nema a tsayar masa da haddi, hatta ta'ti yawm alqiyamati mufir al-ajri, har ka zo ran tashin kiyama ga ladan ka nan cikakke tare. Malai ce wannan matsala fihi ra'ayani, akwai ra'ayi biyu. Ra'ayun yujawwiz, akwai ra'ayin da yake cewa ya halatta ka yi sadaka da mutuncinka, bi hadithi Abi Damdama, saboda hadisin Abi Damdam annabi sallallahu alaihi wasallama, ga annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo fi Sahih Muslim, a cikin littafin Imam Muslim, ya ce a ya'jizu ahadukum an yakuna ka Abi Damdam, shin ɗayanku ba zai iya kasancewa kama Abi Damdam ba? Kana idza kharaja min baitihi qal, ya kasance shi wannan bawa Allah idan zai fita gida sai ya ce, Allahumma inni qad tasaddaqtu bi ardi ala ibadik, ya Allah na yi sadaka, na ɗauki wato mutunci na, na yi ma bayinka sadaka, na ba bayinka sadakan mutunci na, duk wanda ya ci min mutunci ina neman ladan wannan cin mutuncin alakhira.
Wa qala Abu Hanifata wa ruwi an Malik, Abu Hanifa da wata ruwaya ga Malik ya ce, la yajuzu tasadduq bil ard, bai halatta a yi sadaka da mutunci, li'annahu haqqullah, saboda wannan haƙƙin Allah ne ba na mutum ba ne. Qala alayhi salatu wassalam fi sahih, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin Sahih Bukhari ya ce, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram, lalle jininku da dukiyanku da mutuncinku haramun ne a gare ku, an hana muku ku kanku ku yi mummunan tasarrufi da su. Saboda haka wannan mallakan Allah ne, mallakin Ubangiji ne subhanahu wataala, bai halatta mutum ya yi sadaka da ainihin mutuncinsa saboda ba shi ke mallaka ba, in ji Imam Malik da Abu Hanifa. Ina jin karatun ya zo ƙarshe, daga nan za mu sa aya, lokaci ya yi mana hali. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mana a mizani, inda muka zamiya kuma Allah ya ainihin mana afuwa ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.